Wato yin aure mai tsafta, yin aure mai tsafta. Iyaye a da suna ɗaukan matakai masu tsanani domin samun aure mai tsafta. Idan saurayi ya zo zance da budurwa, to a gabansu za a yi zancen, za a keɓance musu guri, a ajiye yaro ƙarami ko yarinya ƙarama tana ɗan wasa a inda suke, domin kada shaiɗan ya shiga, domin ba a son a yi auren sartse ko ƙanƙani, domin aure package nashi 100% ne, amma duk abin da aka yi a ciki wanda ya saba ma shari'a yana rage masa daraja, yana rage masa daraja. Idan namiji na neman mace da aure ya kama hannunta, ya rage ma auren daraja. Ya taba jikinta, ya rage ma auren daraja. Ya ƙara abin da ya barna, ya ƙara rage ma auren daraja. Idan aka yi wasa har sai a yi auren, darajar auren gaba ɗaya ya ƙare. To wannan shine abin da yake faruwa galibi a yanzu. Iyaye ba sa kiyayewa. Saurayi sai ya zo su fita da budurwa, sai su yi zancen a wani guri ba mai ganin su, wata kuma ɗauke ta a mota su tafi inda za su tafi, ya je mata sayayya, ya dawo da ita gida. To wannan ana rage ma auren albarka ne, ana rage ma auren daraja ne. Gashi ya kai mu ga zamanin da muke samu a yanzu, akwai waɗanda suke yin zinace-zinace ma kafin su yi auren. Saurayi ya yi ma yarinya ciki kafin a ɗaura aure, kafin a ɗaura aure. Hatta kai ga a yanzu ana sanya dokoki sai an yi test. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai an yi test, budurwa an yi test, tana da ciki ko ba ta da ciki, saboda yadda zamani ya lalace. Da can wa yake tunanin wannan? Ina aka samu daman da budurwa za ta keɓance da namiji, ballantana a dinga tunanin wani abu? To amma yanzu ba a ɗaura aure sai an yi test, tana da ciki ko ba ta da ciki. Da yawa ana samun 'yan mata suna da ciki, wata an mata aure wata 1, wata 2, wata 3 ta haihu. Duk ana samu a wannan zamanin. To ina za samu albarkar 'ya'ya? Allah kiyaye. Abu na huɗu, ana samun albarkar 'ya'ya idan aka samar da yaro ta hanyar aure. Duk wanda ya samar da yara ta hanyar zinace-zinace, waɗannan 'ya'ya ba za su yi albarka ba. Waɗannan 'ya'ya kuma an cutar da su, an gama cin mutuncinsu. Namiji ya je fasikanci da mace har su samu yaro, a haifi yaro babu aure, to wannan shine ƙarshen cin mutunci. An gama cin mutuncin wannan yaro, har ƙarshen rayuwarsa kuwa an ci mutuncinsa. Har ƙarshen rayuwarsa ba zai so a san asalinsa ba, ba zai so a sani ba, domin asalinsa an aka sani ya rage masa mutunci a cikin jama'a, ya rage masa daraja a cikin jama'a. Ko mai za a yi da shi ana ganinsa daban ne, ba cikakke ba ne shi kamar sauran yara, da tare da cewa shi bai da laifin komai a ciki, amma iyayensa su suka ci mutuncinsa, iyayensa su suka ɓata masa darajar shi. Saboda haka 'yan uwa, ku dinga ganin darajar iyayenku da suka yi haƙuri da junansu har aka ɗaura aure tsakaninsu, sannan suka samar da ku. Duk wanda ya taso ya samu kansa a haka, ya ƙara ganin girman iyayensa, ya ƙara ganin darajarsu, ya ƙara musu godiya, ya ce na gode da kare min wannan mutunci da kuka yi, kuma mutuncin nashi ya kare har 'ya'yansa da jikokinsa.
Domin abin gori bayi da nisa, ana yin abu shekara 40 sannan sai labari ya bullo a goranta ma dangin gaba ɗaya. Saboda haka a ringa yin haƙuri ana yin aure mai tsafta, a ringa yin haƙuri ana aure na halal, a ɗaura aure, aure na halal. Wannan shi ke sa a samu albarka. Ba a neman aure a cikin neman auren wani, shi ma yana hana albarka. Duk waɗannan abubuwan idan aka kiyaye su, to za a samu wato 'ya'ya masu albarka. Yau yaro in ya taso ga iyayensa sun samar da shi ta hanyar aure mai tsafta, ta hanyar aure ba ta hanyar zina ba, ko su suka fi kowa talauci a duniya, sun kare masa mutunci. Ko su suka fi kowa rashin lafiya, sun kare masa mutunci. Ya kamata ya ga darajansu. Abu na biyar shine wato yin aure ko yin neman haihuwa akan tsari. Idan Allah subhanahu wa ta'ala, kamar da manzo Allah yake cewa, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa cikin Alƙur'ani, Allah ya kasa mutane kashi huɗu a wajen haihuwa. Waɗansu zai ba su ‘ya'ya mata, waɗansu maza, waɗansu ya haɗa musu maza da mata, waɗansu ya bar su babu haihuwa. Ka yi haƙuri da abin da Allah ya zaɓa maka. Ka yi haƙuri da abin da Allah ya zaɓa maka. Idan Allah baka ‘ya mace, kar ka ce ba ita kake so ba. Idan ka karɓa hannu biyu za ta yi albarka. Idan Allah baka ɗa namiji, kar ka ce ba shi kake so ba, ka karɓa hannu biyu zai yi albarka. Idan Allah ya hana maka haihuwa, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka roƙe shi ya baka. An bai baka ba, ba shi kaɗai ne arziki ba. Kar a ji ana waɗansu haɗe-haɗe irin wanda ake a wannan zamani. A je asibiti ana ƙoƙarin haɗa maniyin wani da na wata domin a samu ɗa. Idan aka samu larura, mace ba za ta iya ɗaukan ciki, ma'anan mahaifarta ba ta iya riƙe wato maniyin har ɗan ya zauna a ciki wata hudun nan ba, sai an ɗaure mahaifar. To ba laifi a shari'a a ɗaure mahaifar. Idan maniyin namiji ba zai shiga cikin mahaifar mace ba, dole sai an yi wata, an taimaka da tatso shi ko wata na'ura a zo a haɗa su, sannan a sa su a cikin mahaifar mace ta rene shi, shi ma bai saba ma shari'a ba. Amma a ɗauki maniyin namiji a sa a jikin wata matar ta haifa ma wata matar ɗa, wannan haramun ne. Mutanen zamani suna wannan, ga wanda ya fahimci abin da nake magana a kai. Misali, mutum yana da matarsa, sai a ce mahaifarta ba za ta iya riƙe ɗa har ya ƙinƙisa ba, amma su samo wata mace daban, sojar haya, a ɗauko maniyin matar da mijin a sama wata mata daban. Ana ganewa? To sai wancan matar ɗan ya girma a cikinta ta haifa ma waɗannan. Eh? Wannan haramun ne a musulunci. Uwa ɗaya ake ba biyu ba. Uwa ɗaya ake yi ba biyu ba. Ba za a sa ɗa a cikin wata mace ta haifa ma wata mace ba kuma. Saboda haka a daina garaje. Idan Allah ya bayar, to a karɓa. Idan ya ce ba ɗa yake so ya baka ba, to ba shi kaɗai ne arziki ba. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata wato mutane su gane, shine barin ɗa a kan tsarin da Allah Maɗaukaki ya tsara. Idan Allah baka ɗa a kan tsarin da ya tsara, to ka roƙi ya sa maka albarka.
Abu na shida shine idan ka samu ɗa, ka zaɓa masa suna, ka zaɓa masa suna. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ku zaɓa ma 'ya'yanku wato sunaye, ku zaɓa ma 'ya'yanku sunaye. Ya ce mafi girman suna shine Abdullahi, Abdulrahman. Ana so a sanya ma 'ya'ya sunaye da suke da alaƙa da bautar Allah: Abdullahi, Abdulrahman, Abdulaziz, Abdulmuhaimin, Abdulgafar. Duk sunayen da suke an danganta da bautar Allah, wannan suna shine suna mafi daraja. Daga nan kuma sai sunayen annabawa, a sama yara sunayen annabawa. Daga nan sai sunayen wato sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan sai sunayen salihan bayi. Ana sa yaro ya taso ya ji sunansa yana da tarihi na abun koyi. Abinda mutanen yanzu suke kaucewa kenan, a dinga shiga cikin waɗansu littattafai ana ɗauko sunayen waɗansu abubuwa na Larabci, sunan fulawa, sunan titi, sunan mota, kawai sunan da ba mutum sha'awa shi yake ɗauka. Ba sunan da ya baka sha'awa ake so ka samu yaro ba, sunan da yake da ma'ana, sunan da yake da ma'ana, sunan wanda yake da abun koyi wanda yaro zai koya. Amma ka sanya ma yaro suna na wanda ba zai koyi da shi ba, mai amfaninsa? Ba na manta, a Kano akwai wanda daga cikin manyan malamanmu, wani ya sanya ma yaronsa suna Yahuza. Sai ya shawarce shi, ya ce ka canja, ka sa masa suna Hamza. Idan ya karanta tarihin Hamza, Hamza mai yayi? Yakin Badar. Yahuza ko mai yayi? Zai faɗan wani rijiya. Eh, to saboda haka ka samu yaro suna wanda zai zama abin koyi. Sai kai ne Yahuza, kai ne kuka taru kuka jefa ɗan wanku a rijiya ko? Akwai ma'ana a ciki. Amma kai ne Hamza, ku ne gurazan yaƙin Badar. Ta haka ake yi. Ka sa ma yaronka suna Umar ka gani, zai rago? Akwai Umar rago? Ba zai zama rago ba. Ka sa mishi ka gani, zai dinka jin yana so ya zama Umar. Ka sa mishi Abubakar, ka sa mishi Uthman, ka sa mishi Khalid, ka sa masa Sa'ad, za su dinga koyi da waɗannan gwarazan bayi ɗin. Eh, suna koyi da su, su zama jarumai na addinin Musulunci ko? Ban ce Yusuf ko? Ai na ce sunan annabawa ko? Sunan annabawa aka ce. Ai sunan annabawa gaba ɗayansu suna da kyau ai. Saboda haka wani abu na bakwai shine yin addu'a a lokacin neman haihuwa. Ana so a dinga addu'a. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan mutum zai sadu da iyalinsa, a gane cewa dai wannan saduwar wato ana neman a yi shuka ne. Ya za a samu shuka mai albarka? Yadda manomi yake sai Allah ba mu damuna mai albarka ko? To saboda haka kai ma idan za ka yi shuka, to kai ma sai ka yi addu'a, ka ce bismillahi Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan kai wannan addu'a kuma ka zo kai shuka, Allah ya karɓi shukar taka ta yi yabanya, ma'ana aka samu yaro, to wannan ɗa zai tashi ya samu kariya daga shaidan. Allah zai kare shi daga shaidan, kuma Allah zai kare ku daga shaidan. Lokacin da kuma aka ga ciki ya shiga, sai a yi ta addu'a: rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Kana ta yin addu'a akan Allah ya sa ɗan Ya zama mai albarka, Allah sa ɗan ya zama sanyin ido, Allah sa ɗan ya zama abun farin ciki wato a gare ku. Kana addu'a kana rabbi habli min ladunka zuriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Irin waɗannan addu'o'i su za ka dinga yi da sauran tahasinat waɗanda wato suka biyo baya. ‘Yan uwa masu girma, waɗannan suna daga cikin abubuwa wanda suke sa a samu yaro mai albarka, wanda idan aka ce za a yi masa tarbiyya, to za a samu nasara a wajen yin tarbiyya. Idan Allah kai mu sati na gaba, za mu ji yanda ake yin tarbiyya a musulunci. Allah subhanahu ta'ala ya taimaka mana, ya ba mu 'ya'ya masu albarka, masu karɓan tarbiyya.